Ita dai wannan tafasa ana samun ta ne a wurare da dama a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, musamman a jihohin Arewa.
Ina tare da ƙungiya na ƙaramar hukumar
To, na ganki da tafasa, me za ku da wannan tafasa?
Wannan tafasai mun ɗibe ta ne za mu je gida a yi amfani da ita.
Kamar da me da me kuke yi da ita?
Kamar ana iya a yi dambu da ita, wasu ma suna dafawa su ci ta haka nan, wasu kuma su shanya.
Idan za a dafa ta, da me suke haɗawa su ci ta?
Wasu suna siyan ƙuli su daka su zuba a ciki, wasu kuma suna iya su ci ta a haka.
Sai ta zama kamar kwaɗon da ake sawa irin na nama da aka. To, shin in za a yi dambu da ita fa, ya ake sa ta ake sa a cikin?
Yanzu idan za a yi dambu da ita, za a iya a zare
Ana sa ta ne a maimakon zogale ko kuma haɗawa ake a lokaci duka?
A'a, ana sa ta ne a maimakon zogale. Idan suka shanya, suna yin miya ne a barsu.
Bayan miya fa?
Bayan miya shi kenan dai busasshiya ce ake yi. Amma dai wasu suna iya siyarwa, wasu kuma ba sa siyarwa. Gaskiya yanzu abin da ya sa ake ɗiban wannan tafasa kowa ya kai gida ya yi amfani da ita, ka ga yanzu.
A ƙasar Indiya masu magani na amfani da tafasa ne don yin maganin makanta ko matsalar da ta shafi gani. Baya ga wannan, tafasa na ƙara lafiyar ido kama daga yara har zuwa tsofaffi. Wani bincike da wasu masana tsarin itatuwa suka yi sun tabbatar da cewa tafasa na magance zafin ciki da kuma wanke dattin cikin da ya tushe. Tafasa na rage ƙiba. Ana amfani da garin ganyen tafasa don warkar da gyambon ciki wato ulcer. Tafasa na maganin tsutsotsin ciki.
Eh, to yanzu na ga tafasa a hannu. A ina kuka ciro?
Daga gona muka ciro.
Eh, to yanzu da kuka cira me za ku yi da ita?
Yanzu ana iya dambu da ita ko a shanya idan ta bushe a yi miya da ita.
Eh, kamar a gida kuke yin amfani da ita ko kuma siyarwa kuke yi sai a kasuwa?
A gida muke yin amfani da ita.
Na ji kin ce dambu kuke yi da ita. Kamar yadda ake amfani da zogale a gida, haka ake amfani da ita?
Kamar yadda ake amfani da zogale haka ake amfani da
Kamar yanzu to wannan ku kuka shuka ta ko kuma irin wadda take fitowa ne?
Kawai fitowa take a gona, mutane suke zuwa suna Gida ake kaiwa, wasu dafawa suke su ci, wasu kuma su yi dambu da ita. A wannan shekarar na fara bara saboda ba ma yowa ne.
Tafasa na maganin cututtukan fata kamar su ƙarzuwa da makero da kuma ƙuraje masu ƙaiƙayi ga jiki. Tafasa na saukar da yawan zafin jiki da hawan jini. Ganyen tafasa na inganta lafiyar hanta. Ganyen tafasa na maganin zazzaɓi da ciwon gaɓoɓi. Zainab Adam Yusuf, Himma Radio.